Ke cewa walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman. Abin da kuka yi wannan kuma kun yi, kun tabbatar kun rantse kuna so ku sauka. E kai da matanka ne. Ka ce ka rantse ba za ta fita ba, ita kuma ficinanniya ce. Ta sa gyambaki, ta sa hijabi, za ta fita. Ka san in ka sake ta, ai za ka sha bala'i a gidan nan ga yara. Lannan asuba bayan na gama sallar na zaune, shi na ji waya, shi wata ta bugu. Ashe ita take kai yara a masa a abin nan. Miji irin da ina kwance kamar doya, a dafa masa shayi, shayi tafi aikinsa. Irin yan boko ne wayayyu, ɗan Kano, ta san me take yi. Ita ne za ta ma yaran wanka, ta tuka su, ta tafi da su da hijabinta, ta zo ta dafa shayi. Ba mutum yana kwance ice tafiyansa. Ha kawai ko me ya hada su ne take gaya mu, ina shigowa tashe shi menene, shi ce na sake ki. Shi na an kalta ta tashi tana gaya mu cewa ga mijin ga barnan da ya yi. Ya ce malam iya za ina ce karan kurki da ki hankuri. Ya ce ni zan yi. Shi ta kwakwashi kayanta ta tafi wajen iyayenta. Shi ta je kuma ta buga ce malam ina son mijin fa. Na ce daure dai ka yi hankuri. Shi ta sake bugu ya ce to malam na yarda zan koya masa hankali kaɗan, ni ma ina son sa. Shi kenan mutum bai tashi ba ya gan yara azubai ba wanda ya tafi aiki farko kenan, kuma abin da zai ci babu. Shi ya kwaso yara ya tafi da su, ko kurkuren baki ma ba a yi ba, ba shayi. Ya zo ya so biskitin sa hanya ya ci bushashen biskiti, ya je aiki ya dawo. Ina nan shi ya ga duk abin da ya shirme ne. Shi ya je can, shi ta bugu mu, na ce sai shi ya faɗa cewa abin da ya yi ba daidai ba ne. Ya shi tana bugun mu waya tana murmushi, ya je durkusa yana ba da akwai an daina. A to me ta yi ma? Me ta yi maka? To yanzu kuma da ka durkusa ka ba da hankuri, ai zaka dandana kodanka. Ba mace ba ne? Yanzu zaka shiga, ka shiga turku ba za ka fita ba. A daina rinse-rinse yan wa. Na rinse da kaza, na rinse da kaza, da kuma ba kuma ka zo kana ma'annun kamar kuda kana neman fatawa. A daina.